أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وسلم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu kallonmu da sauraronmu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV. Bayani akan sihiri, asiri, sammu. Bayani akan sihiri, asiri a wani language din, sammu a wani gurin. Wani abin ya tasirantu matuƙa a yankuna na Afirka. Ba magana ake ta Najeriya ba ko arewacin Najeriya, ba magana ake na wani addini ba, abu ne wanda ya zama umu. Kowane janibi, kowace kabila da irin nau'in sihirinta da nau'in asirinta. Mu kuma mabiya Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da nau'in namu wanda muke yi. To idan kullum za ka yi magana, sai ka yi ƙoƙari ka yi adalci akan abin da za ka faɗa, ka san abin da za ka faɗa, kuma akan abin da za ka yi magana a kai. So har idan ka san baka da wannan ilimin, to ka ja bakinka kai shiru, ka yi addu'a. Allah ya tsare ka, ya tsare zuriyarka, masu yi kuma Allah ya shirye su. Ɗan tsokaci kaɗan akan abin da za mu shi ne. Kai mabiyin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, mabiyin Allah subhanahu wata'ala, wanda Allah subhanahu wata'ala ya aiko jakada a ban ƙasa, annabi wanda zai karantar da manufarsa, manufar Allah kenan. Aka sako da littafi domin a karantar da kai, ka gane fari, ka gane baki, ka gane duhu, ka gane haske. To menene, wace hujja kake da ita, wani dalili kake da ita wanda zaka koma ma wanda ya creating ɗinka, ya halicce ka? Ka kai shekara 25 zuwa 30 zuwa 40 zuwa 50, kana da wata hujja da dalili da zaka je ka gaya ma Allah cewa baka san wannan littafin da aka turo maka ba? Wani dalili da hujjoji zaka ba Allah har ka samu karbuwa ya approving ɗinka, har ka tafi inda kake tunani, in ma ka yi imani da akwai wani gidan bayan nan? Domin aikin wasu shi yake nuna cewa ba ma su yi imani bacin wannan gidan akwai wani gida da ake yake jiran mu ba. Lisanul hal, wallahi wasu abubuwan da mutane suke, Allah ina rantse muku da Allah, yana nuna cewa mutane ba su san cewa akwai wani gida da za a tashe mu nan baya, wai akwai wani hisabi da za a yi, wai akwai wani judgment da za a yi ba. Allah, wasu ba sa tunanin wannan, ko kuma sun sani a arwan, wato zuciyar ce ta yi tsatsa yadda ko da gaskiyar ce sai su ganta kamar ƙarya. I don't know. To ba ku bari ba, mu kuma ba ma bari ba. Kuna yi muna yi, no, ku yi mu yi. Kullum za mu faɗa ma mutane, ku ji tsoron Allah, mu gyara ayyukanmu, mu kyautata zato ga 'yan uwanmu, mu so junanmu, mu zauna da mutane lafiya, mu kyawawan mu'amala, sai mu samu wadata ta zuciya, mu samu yarda wajen Allah. Wani riba kake da shi? Me riban kan kai ma dan uwanka asiri? In banda dodewar ƙwaƙwalwa da basira da ɗamsul basiratu, Wace riba za ka samu in kai ma ɗan uwanka asiri a duniya? Me ya tare maka? Me ya kange maka? Shi ya ba kanshi abin da ya ba kanshi? Shi ya hana ka abin da baka da shi? Mutum yana ma kanshi abu. In mutum na ma kanshi abu, mutum zai canza halittar fuskar shi. Wani baki ne zai mai da kanshi fari, wani gajere ne zai mai da kanshi tsawo, wata fara ce ba ta son fari za ta mai da kanta baka, wata ba ta da hanci, hancin can yake sama za ta jawo shi nan. To kun ga ashe mutum bai iya ma kanshi abu sai abin da Allah subhanahu wataala ya kaddara. To har ka yi imani da haka zaka ba kanka wahala. Da yawa da masu yin asirin da wanda suke zuwa ake asirin, in ana neman mahaukata na ƙarshe, na shafin ƙarshe, littafin bangon ƙarshe, aka same su an gama. Ka je ka sai a yi mutum asiri, a baka abu ka zo ka sa mishi abinci, a baka abu ka zo ka barbada inda zai fita in ya zo ya taka, a baka abu ka zo ka shafa a jikin shi, a ce ka ɗibo gashin shi, ka ɗauko farcen shi inda ya taka tafin kafar shi ka ebo ƙasar, ka yi kaza, ka yi kaza, saboda wanga duniya, saboda wannan duniya, duniyan gani ake ma wannan badakalar duka akan duniya. Ka yi tsafinka, ka yi asirinka, ka yi samminka, wallahi wallahi tsuntsun da Allah ya nufe shi da cara, ko ana ha maza ana ha mata, wallahi sai yayi. Ka gama duk kulubuntanka, ka gama duk asirinka da sihirinka, ka je ka shi nasara ya mutu, ko ka haukata shi, ko arzikin shi ya lalace, ko me, kai asara ba shi ba. Kai ka ɗiban makanka duwatsu a ka, kai ka ɗaukan makanka kaya wanda ranar kiyama babu wanda zai sauke, ba shi yayi ba, kai makanka akan da wannan duniya. Inda za ka je ka samu wanda suke yin asirin nan, wanda suke ina da su, na san su, sukan zo har nan mai fira da su, wasu mai musu wa'azi, wasu sun tuba daga cikinsu, wanda ba su tuba ba mun barranta da su. Ina gaya muku abin da na sani ne, ba abin da ban sani ba. Wani zai zo ya ce maka ina so a yi mawana kaza, a yi mawana kaza. A cikin irin wannan mutane akwai wanda yake gaya min da ya kawo ƙaran cewa yana so a yi mawan shi, uwansu ɗaya ubansu ɗaya, yana so a yi mishi kaza, a yi musu kaza. Shi wanda zai yi asirin sai yake tambaye shi, to me ya maka? Sai ce wala ba abin da ya mishi. To ba abin da ya maka kuma kake so a mai kaza kaza? Eh, ni ban san in gan shi da wannan abu. To ko dai bai kyautata maka ne, bai maka hasafi, bai da ya ce gaskiya in na ce bai mun na zalunce shi, in ji shi ba, na ci amanan shi, asibitin 'ya'yana da matana da ni kaina, sai dai in ji an ce yayi in bana nan ma, da yake shi matafiyi ne shi kanin. Amma kuma kake so a yi mai kaza, a yi mai kaza. Sai kawai ce malam ni dan za a yi min aiki a yi min, ni akwai abin da nake nufi. Ya ce to ai nufin nake so ka gaya min saboda in yi aikin yayi kyau. Ku ci irin mutanen da muke rayuwa a cikinsu, ku dubi mutanen da muke mu'amala da su. Wannan ita ce al'ummar da muke cikinta yanzu muke rayuwa. Masu tsine ma shugabanni, masu tsine ma kaza, masu tsine ma kaza. Ku dubi irin mutanen da muke cikin su fa. Sai ka je ka ta asiri, kar ka fasa, arziki bai fasa sakowa daga sama ba. Rubutun da Allah ya yi na magana tun muna cikin iyayenmu zai same mu, ba za mu kauda wannan kaddarar ba sai ya same mu, ko ka yi ko kar Allah ya sa ka yi. Ko ka fasa ko kar ka fasa, kaddara muke jira. Idan lokacin mu yayi za mu mutu.
Ba ma tsoron kowa sai Allah. Shi ne majibincin lamarinmu. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ka sa wannan a zuciyarka ɗan uwa. Ki sa wannan a zuciyarki yan uwa. Ki samu natsuwa, ki zauna lafiya. Ba ke ba maganan ki je ki mu kishiya asiri. Ba ke ba ki je ki ma 'ya'yan kishiya asiri. Me ya ribar ki? Me ya samun nasarar ki? Me ya ribar ka idan ka je ka sa aka yi mutum asiri? Dan uwanka ko abokin kasuwancinka ko makocin shagonka ko makocin gonanka, wani riba za ka samu a wannan duniyar? Ya haukace ko ya mutu? Allah ka shiryar da mu, ka sa mu gane, ka sa mu gane cewa mu musulmi ne, muna da addini, muna da tsari, mu zamanto masu imani, masu haƙuri. Duk abin da ya same mu, mu san daga Allah yake. Babu wani bawa da za a tsaga ƙasa a sa shi ya koma ga Allah sai ya cinye iya arzikin da Allah ya tanada mashi a wanga duniya. Ku fa gane ni, babu. Idan kaga ka mutu, lokacinka ya yi, iya abin da Allah ya tsara maka kenan. Baka san kuma abin da ya aje maka a can ba. Mu kyautata ayyuka na gari, mu zauna da mutane lafiya, mu cire hassada da baƙin ciki, mu cire abubuwan da za su zo suna haɗa mu da 'yan uwanmu. Mu tashi kuma mu jajirce ga neman na kanmu, sai mu zauna lafiya. Ina mana fatan alkhairi. Allah ya yi muku albarka duk inda kuke. Mu ma ya mana albarka da mu da zuriyarmu, da ku da zuriyarku, da familinku, da iyayenku. Wanda iyayensu suka musu, Allah ya musu gafara. Wanda suke da rai, Allah ya sa su rabu da iyayensu lafiya. Muna muku fatan alkhairi. Kar a manta da subscribe da sharing da comment. Ma'assalam.